Bari a fara. Mu fara ko? To, bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da dawowa daga hutu da muka ɗauka na ‘yan mintuna domin ci gaba da wannan darasi namu da muka fara a yau kenan, wanda yake da alaƙa da mafita haruffa. To, inda za mu ɗora shi ne dukkan ilmi yana da sashe ɓangare guda biyu, ko na addini ne ko ba na addini ba. Akwai abin da ake kira janibut ta'sil ko aljanibut ta'sili da janibut tatbiq. At-ta'sil ga yadda ake rubuta shi. At-ta'sil da at-tatbiq. At-tatbiq. Duk ilimi na duniya, ko na addini ko ba na addini ba, yana da janibi guda biyu. At-ta'sil daga al-aslu ne. In an ce asalin abu shine mi tushensa. Na ana nufin ƙa'idodin da ilimin yake tafiya a kansu. Ilimin tafsiri yana da janibu ta'sil, shine ake kira usulut tafsir. Yanzu da in mun ka zo mun ka ce ma wani ƙa'idodin ilimin tafsiri, sai ce wasu ƙa'idodi gare su. Tafsiri da ƙa'ida kai ta wajen malamai a fassara ma kawai ka ta zuwa aiki. Ilimin hadisi yana da janibu ta'sil, yana da janibu tatbiq. Janibu ta'sil shine ka san yadda ake gane hadisi ya inganta ko bai inganta ba. Sai ka ɗauko waɗannan ƙa'idodin ka je ka yi aiki don tace hadisin da ya inganta da bai inganta ba. Shi yasa yanzu ahli sunna sai su ce wannan hadisi ya inganta, wannan bai miwa bai inganta ba. Ya an kai an ka gane ya inganta ko bai inganta ba? Wace ƙa'ida ce aka bi? Ya za a gane fassarar da wane yayi daidai ne ko ba daidai ba ne? Waɗanne hanyoyi za a bi? Haka ilimin usulul fiqh. Fiqhu na malamai yana da janibu ta'sil, shine ake kira usulul fiqh. Mu nan sai mu karanta fiqhu na mazhaba ɗaya, ka karanta qawaidi, ka karanta akhdari ko ahlari, sai ka karanta ishmawi, sai ka karanta Izziya, sai ka karanta risala, sai ka karanta askari, sai ka karanta tuhfa, ka karanta aqrabul masalik, ka karanta mukhtasar. Har mudawwana in ka karanta duka ka karanta fiqhu na mazhaba ɗaya, kuma ka karanta mas'alolin fiqhu, ba wai ka fahimci fiqhu ba. Kaddarta ka karanta mazhabobi guda huɗu, dukkan su ka karanta mas'alolin fiqhu ne, amma baka zamanto faqihi ba. Kaddarta ka karanta wannan, sai ka karanta ilimi na usulul fiqhi, yadda zaka gane wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, ga ka'idar da ya biya fitar da wannan. Akwai usulul mazahib, malamai sun yi littafai akan su. Ka san kuma usulul fiqhi, nan ne zaka iya tace wannan magana da wannan magana, ka gane wace magana ce tafi ƙarfi. Da za mu karatun irin wannan, da ya saɓani da yawa da yake tsakankanin mu mun rage shi. Asbabu ikhtilafil mufassirin, asbabu ikhtilafil muhaddithin, asbabu ikhtilafil fuqaha, duk ba mu karanta waɗannan ba. Yasa tafsirin namu gashi nan ba wata ka'ida ake bi ba, kawai yadda an kaga dama ake yi. To in ka zo lugha, tana da janibut ta'sil, tana da janibut tatbiq. Nahwu ilimin ta'sil ne, sarfu ilimin ta'sil ne, ƙa'idodin balaga ilmu ta'sil ne, ƙa'idodin ilmun lugha da ana kiran shi fiqhul lugha, suna ce mai ilmun lugha, ta'sil ne. Amma yadda za a tabbaka su a fitar da abin a yi shi a aikace daban kuma. Yasa zaka iske wani nahawu duk littafin nahawu ya iya, amma in ya fara larabci sai ka gudu.
Don bai tabbaka ƙa'idodin. Muna fahimta da kyau? To haka kowane ilimi, yanzu kamar mathematics da physics da shimi, abin da ya mai da ƙasashen Larabawa da ƙasashen Afirka baya. Muna karanta su a aji, amma wajen laboratoire a yi aiki. Muna karanta ilimin noma, amma kuma sai ka iske mutum bai iya noman ba, kuma dokta ne a ilimin noma. To wani irin daktanci na wanga? To kun ga abin da ya maida mu baya. Shi yasa wani zai karanta littafin tajwidi 50 amma bai iya karanta Qur'ani ba. Me yasa? Saboda ƙa'idodin jafa ne ya ɗauke su. Mujarrada,